Mu mun faɗa a nan jihar Kano, matsalar jam'iyyar PDP shine Alhaji Ibrahim Al-Amin Little. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka cika wa jam'iyyar PDP mara, mu yi abin da yake gabanmu a wannan gabar da muke da buƙatar mu yi shugabanci na jam'iyya. Ya zo nan ma ya dama abin, yana so ilalata, yana so ijika ya zama mana guba a cikin jam'iyyar PDP. Ni na gani ba adalci kake wa jam'iyya ba, kuma mutum ma da ba a ganin ka sai a lokacin siyasa, sai an busa be usur sannan fa za ka fito.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na farko ina so na yi godiya ga Allah, ga shugabanninmu na arewa na wannan ƙasa tamu baki ɗaya, wanda suka ga cancanta da dacewa suka zaɓi mai girma Sardaunan Kano, tsohon gwamnan Kano, tsohon ministan ilimi, kuma tsohon sanata na Kano ta tsakiya a matsayin jagoran haɗin kan arewacin Najeriya, musamman abubuwan da suka shafi kwanciyar hankalin ƙasar da kuma tattalin arzikin da suka shafi wannan yanki namu na arewa, musamman a fannin tsaro, fannin noma da makamantan abubuwan da suka shafi abubuwa na ci gaba na wannan ɓangaren namu. Na farko mun gode wa Allah, wato shi ɗan adam ala kulli halin duk abin da zai yi shi domin Allah, Allah yana sane, kuma Allah shi zai yi mutum sakayya, kuma Allah shi zai duba zuciyarka ya ta ɗaga ka har ya kai kamar inda baka taɓa tsammani ba. Ala kulli halin shine ɗan adam ya tsarkake zuciyarsa da niyyarsa akan duk abin da yake yi na alkhairi. Sannan na biyu, ina so na yi magana in ba da shawara ga Alhaji Ibrahim Al-Amin Little da idan zai bar jam'iyyar PDP ta zauna lafiya, to yi haƙuri domin kar mu maimaita ɓarin da muka yi a baya. Idan kuma ba ci gaban jam'iyyar PDP ba ne a gabansa, da Allah ya haƙuri i fita ko kuma i ja gefe. Gudunmuwa da zaka iya ba ɗan takara a matsayinsa na sarkinka, wannan zaka iya yi saboda dangantakar da take tsakaninka da shi. Amma jam'iyyar mu ta PDP, a mu muna da haƙƙi mu zaɓan mata shugabannin da za su ceci al'ummar wannan ƙasa tamu da ƙasar gabaki ɗaya daga hannun azzalumai da suka hana ƙasar sakewa ta fannoni daban-daban. Na biyu, muna da haƙƙi a matsayinmu na mabiya, magoya baya, masoya, wanda muke wa jam'iyya hidima ta duk inda muka tsinci kanmu. So muna gani bai kamata a ce muna gini ko muna yin tufka wani iya warware mana ba. Rashin zaman lafiya a jam'iyya yana gurguntar da dukkanin wata irin nasara da ake buƙata a samu.
A matsayinsa na jagora shi ke kawo gurguncewar tafiya?
Jagoran gidansa ko kuma jagoran wata ƙungiya ko kuma jagoran me?
Jagora a jam'iyyar PDP.
To shi ma yana ɗaya daga cikin shugabanni, amma jagora guda ɗaya ne tilo, shine mai girma Sardaunan Kano Malam Dr. Ibrahim Shekarau. Wannan ita ce take damun shi Ibrahim Al-Amin Little, saboda ana ambatar mai girma Sardaunan Kano wanda kuma ba shi naɗa kansa ba, jam'iyya ce ta naɗa shi, shugabanni ne suka naɗa shi, kamar yadda shugabannin arewa a yanzu suka ga cancanta suka naɗa shi a matsayin jagoran haɗin kan arewa da kawo kuma ci gaba a wannan yanki namu. Da haka wannan gyamban shi ike damun Ibrahim Al-Amin Little, ya tsaya ko in ce ya kasa tsayawa ya ba wa jam'iyya gudunmawa ta inda duk ida ce, ya kasa tsayawa ya yi ƙoƙarin samar da haɗin kai a cikin jam'iyyar mu ta ɓangaren shugabanninmu, jagororinmu, ɓangaren su mabiya da sauransu. Duk ta inda fitina take faruwa a jam'iyyar PDP tun daga lokacin da aka yi zaɓe har kawo wannan lokacin, zaka tare daga shi ɓangaren Ibrahim Ali Amin Little ne, wanda kuma a yanzu zancen da nake ma a jam'iyyar PDP ba za ka iya irga mutum ko ka nuna wani ɗaya biyu waɗanda suka shura, waɗanda kuma suke da al'umma, suke tare da mutane lafiya, suke aikin da idace a jam'iyya, suke yin abin da ya kamata a wannan jiha tamu ta fuskar a kula da al'amuran da suka shafi al'umma, ci gaban jihar da kawo sauyi akan abubuwan da muke ciki a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu. Little ba shi da mutum ko ɗaya ta fuskar gogewa ko ta fuskar a'a waye shi, kowanne matsayin itaka a siyasance har ibada gudunmawa in ma bai bayar akan kansa ba a matsayinsa na ɗan kasuwa, me ya ba wa al'umma, wacce gudunmawa ya ba wannan jiha tamu, ba za ka iya nuna ba. Sannan ta fuskar idan ka je ka ce a ina za ka samu shi Alhaji Ibrahim Al-Amin Little, baka san ma ina za ka same shi ba, domin mu mun san gidan da iyalin mutum suke, ba nan ne gidan siyasa ba. Ba shi da ofis na siyasa, mu ba mu san shi ba. Ba shi da ofis na jam'iyya inda yake zama, mu ba mu san shi ba. Ba shi da wani guri Takamaimai da zaka ce idan kana da buƙatar sa a matsayinsa na wanda ake ƙaryar jagora, ake mai roman baka, ake kaɗa masa kukuma, yake tsalle kansa yake hayaƙi, lalle sai amsa sunan jagora. Ba mu san a ina mu 'ya'yan jam'iyyar PDP idan muna son ganin Ibrahim Ali Ahmed Little za mu gan shi ba. Ba mu da inda za mu gan shi. Amma jagororinmu musamman tun daga kan shi mai girma jagora na jam'iyyar PDP na wannan jiha, mai girma Sardaunan Kano, zuwa ubanmu a dattijan arziki a mai girma Ambassador Aminu Bashir Wali, wannan duk inda ka je ka dawo zaka gansu, ba su da wahalar ganin ka, ba sa ƙin shiga al'amarin talaka, al'amarin wanda ya damu da su, ko mabiyinsu, ko ta'aziyya, ko suna, ko biki na ɗaurin aure, duk wani sha'ani da ya shafi wanda suke tare da shi ko ike jam'iyya, sai dai in ba su sani ba. To wa'annan su ne zaka ambata a matsayin jagora. Duk da na ga kana tsalle lalle sai ka je ka makale a bayansu, ka je kana kai tsokana domin watakila ganin fuskar su ya a kasa ganin yadda za a ɗauki ko mataki a jam'iyyance, ko kuma a'a a fito da kai tsirararka a siyasance, a ga nauyinka, a ga capacity ɗinka, sai ka je ka raɓe da su, wanda kuma mu a tarihin wannan gida mun san sai dai a ci amanar su, mun san sai dai a je a takale su, mun san sai dai a je a nemi fitina da su, amma ba sa fitina. Wannan ce ta sa har yanzu mai girma ambassador Alhaji Aminu Bashir Wali yake da daraja ba ma a jam'iyyar PDP ba, a wannan ƙasa tamu. Ba dalilin da za a sa kai Little kana cikin jam'iyyar PDP, muna buƙatar mu ga haɗin kai, muna buƙatar mu karɓi ƙasa da jihohinmu. Aka je kawai kana kartar mutanen da talaka ike ganin sun jibanci al'amarinsa, talaka yana ganin yana yin siyasa ne fa dan su. Al'ummar da suke wannan ƙasa tamu suna ganin daraja da mutunci na wa'annan mutanen, suke ganin kimar wannan jiha tamu. Ka je kana fitina da su, ko kana turo mutane gwarawa suna gwaranci, ba a iya sanin me ma suke faɗa. Kana ɗauko sojojin haya.
Ta yaya za ku karɓi ƙasa kuna wannan rikicin cikin gida? Gashi a sama rikici, a ƙasa rikici.
To ai fitina guda ɗaya ce, Little ne izo zama mana ƙarfin kafa a cikin jam'iyyar PDP, zama mana kaska.
To ai jagora ne.
Ta ina ya zama jagora? Kawai dan kana surbtaka da mai girma waziri, waziri buƙatar haɗin kai ike nema a ko ina a kowace jiha. Ba daidai ba ne dan kana da alaƙa da shi, ko kuma dan akwai wata muhimmiyar wata alaƙa ta cikin gida tsakaninka da mai girma waziri, ka zo kuma ka hana kowa, ka hana ruwa gudu a cikin jam'iyyar PDP, ka zo ka dama ruwa, ka zo ka hallaka jam'iyyar, ka zo ka duba fa zaɓen nan fa da aka yi. Duk wanda ka taba a jagora sai ka ji an ce harkar nan tana nan Little. Ya zo ya yi rubda ciki akan komai, ya sa jam'iyyar PDP ta yi mummunar faɗuwa, sai dai wannan faɗuwa ta sa wannan abin sai da taba mutuncin shugabanninmu da jagororinmu. Wannan ba daidai ba ne. Kuma a yanzu a wannan gabar da muke da buƙatar mu shugabanci na jam'iyya, ya zo nan ma ya dama abin, yana so lalata, yana so ijika ya zama mana guba a cikin jam'iyyar PDP. Ni na gani ba adalci kake wa jam'iyya ba, kuma mutum ma da ba a ganin ka sai a lokacin siyasa, sai an busa be usur sannan fa zaka fito. Mu kuma 'yan siyasa da lokacin campaign da lokacin da ba na campaign ba, cikakken ɗan siyasa shine ake ganin sa a cikin al'amuran da suka shafi al'umma. Cikakken ɗan siyasa shine ike yin siyasa domin al'ummarsa. Maganar kuɗi, kai ɗan kasuwa ne, attajiri ne kai, wani abu ne da ya shafi abin da Allah subhanahu wataala ima, kuma ba ma baƙin ciki, Allah ya sa mu ma nema ya zama mana rabo.
Yanzu
amma ba dalilin da za a sa ka yi tunanin wai dan kana da kuɗi ko dan kana da wata dama kuɗinka shine yanzu zai sa ka juya jam'iyya. A wallahi mun da daga wannan rakiyar. A yanzu kowa jikinsa ya gaya masa, mun ga illar da kuɗi ike yi a siyasa, mun ga illar 'yan kasuwar tsaye, mun ga illar 'yan gumama, mun ga illar 'yan banga-banga. Dole a yanzu sai mun kalli mutum mai mutunci, mun kalli mutumin da yake da daraja, mun kalli mutumin da yake shiga zarafin al'umma, ko a siyasance ko ba siyasa. Wannan su ne za su fito da wanda za mu zaɓa, mu zaɓa. Wa'annan su ne za su ce ga mu akan layi mu bi. Amma layi wai ka zo kana baza babbar riga, kana huhum da kai, kana cewa kai kana da kuɗi, ka riƙe kuɗinka. A yanzu jikin kowa ya gaya masa mafita muke nema a Najeriya, mafita muke nema a jam'iyyar PDP. Mu mun faɗa a nan jihar Kano, matsalar jam'iyyar PDP shine Alhaji Ibrahim Al-Amin Little. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka cika wa jam'iyyar PDP mara, mu yi abin da yake gabanmu. Amma wannan bahallatsar da ake yi daga gidanka, Allah ba ta kai jam'iyyar PDP a ta haifi ɗa mai ido ba. Ina wa Sardaunan Kano fatan alkhairi, ina wa dukkanin jagororin jam'iyyar PDP fatan alkhairi. Kuma kar a manta muna takarar kakakin jam'iyya Na wannan jam'iyya ta mai albarka ta PDP. Muna neman gudunmawar kowa da addu'a da duk abin da za a yi in dai a jam'iyyar PDP kake.